Halittar da Allah ya yi duniya kakaf, da mutum da aljan da mala'ika da tsuntsu da dabba da ƙwaro da ƙasa da dutse da iska da ciyawa duka, akwai abin da ake kira hususiya. To kin ga nan inda kika karanta, Allah yana cewa da Yahaya, shi kaɗai ne Allah ya raɗa masa suna kuma ya ba shi annabta tun ba a haife shi ba. Allah ya faɗi za a yi cikinsa, za a haife shi namiji ne, kuma ya raɗa masa suna da kansa ya ce Yahaya. Daga shi sai Annabi Adamu kaɗai Allah ya raɗa wa suna, kowa babansa ne ko wani majibincin lamari ya raɗa masa. To a cikin Alƙur'anin zan ɗebo iya inda ya shafi mu'amalarki. Amma in aka zo maganar daraja kuma, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafa duk wani abin da Allah ya halitta a duniya, ba ma mutum ba. Mu aje wannan, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya na ji daɗi da kika samu farin ciki, kuma kullum za ki ji kamar ina tattalin ki, ina kakkare ki, ba wai kun kowa kika yi a gidan ba. Kin fi su haƙuri ne da gaskiya a mu'amala. Umarni ne Allah ya bayar a cikin littafin. Ya ce wa in ɗa'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan musulmi biyu suka saba, kuma su sulhu. Fa in bagad ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya bijirewa ɗaya bayan an yi sulhun, an faɗi abin da Allah ya ce, fa qatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ku haɗu ku yaƙi mara gaskiya sai ya dawo daidai. Shi yasa nake yaƙar su, baƙin su nake yi ba, Allah ya san zuciyata. To kar ki amfani da wannan ki yi abin da ba shi da kyau. Ki ci gaba da yin haka ɗin nan, Allah baya raina ladan wanda ya kyautata. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amalan. Duk daren daɗewa Allah ya rantsuwa ya ce la'ansurannaka walau ba'da hinin. Sai na taimake ka, na saka maka komin daɗewa.
Haka ne, baba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yana maraya na rashin uwa da uba. Ya zauna a hannun baffansa, amma baffan cewa ya fi son Muhammadu alaihi salam fiye da ɗan da ya haifa. Me yasa? Ɗabi'a. Tun annabi yana ƙarami shi baya wasa na haɗari irin wanda yara suke yi. Kuma ba a taɓa cewa da shi i bai ba, ba a taɓa cewa bari ba bai bari ba. Yawwa, wannan abin da kika karanta ki aiki da shi, in ba haka ba fa can in mun je gida na gaba matsala ce.
Insha Allah.
To Allah ya miki albarka.